أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل من لساني يفقهوا قولي. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. ومن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وزينه بالعقل واللسان عن سائر الحيوان. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. ‘Yan uwana mata masu kima, masu daraja, masu martaba, musamman wacce take hannun dama na, Malama Zainab, shugaban Women in Da'awa na Azare Local Government Katagum Zone, da Malama Khadija Adam Abdullahi, Sunna TV, wanda ke take hannun haguna, da shugaban Women in Da'awa na Gamawa, ina nufin Hajiya Altine, uwar amarya, amarya mai maganan siga wanda ba ta laifi, Aishatu Baffa, da mijinta wanda yake skeleton appearance a nan, Isa. Ƙawayen amarya, iyayen amarya, dangin ango, dangin amarya, abokan arziki, 'yan uwa, midiyan da suke gabana, wanda suke sake mana sauti, da duk wanda suka kasance a cikin wannan kullum, ina mana sallama, sallaman 'yan aljanna, ina cewa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kafin fara cewa komai, ina son ɗan ja hankali na minti 2 zuwa 3. Da kuka ganni a Gamawa, ba ku yi tunanin ga fatalwa ba? Ba ku yi tunanin ga fatalwa ba? Juwairiya dai shekaran jiya Laraba, 15 ga watan Oktoba shekara ta 2025 aka fara yaɗawa a gari a social media cewa Allah subhanahu wata'ala ya ɗauki raina. Labari ya ci gaba da yaɗuwa, ya ci gaba da yaɗuwa har yau ɗin nan. Abin da nake so in ja mana hankali akai shine waɗanda suke yaɗa wannan labarin sun yi gaggawa, saurin me suke yi? Ko an ƙi, ko an so, ko yanzu yanzu, ko an jima, ko gobe, ko jibi, ko mun daɗewan Juwairiya, wallahi billahi wata ranar Juwairiya dole a ji ta mutu. Haka ne? Abinda nake roƙon Allah subhanahu wataala ya sa Juwairiya ta yi kyakkyawan ƙarshe. Amma su sani sun zalunci mutane, domin zalunci ne wannan. Babana shekararsa 94 da ya kira ni, jikin shi yana ɓari kamar zai faɗi. Ya je sallan Juma'a, a sallan Juma'a aka gaya masa cewa na rasu. Ba su da haƙƙin gaya wa iyayena cewa ni Juwairiya na rasu. Idan na faɗi na mutu, akwai wanda suke da haƙƙin gaya wa iyayena cewa ni Juwairiya na rasu. Wannan kenan. Mutane da yawa sun suma saboda ni, musamman Aisha a Gabon ta suma zuwa da ni saboda ni. Wani bawan Allah a Qatar, suna nan da yawa. Ba a magana mutanen Saudi Arabia, ba a magana mutanen Nijar, ba a magana bayin Allah a Najeriya. Ku daina irin wannan jita-jita, wannan masifa ne da bala'i. Su wayannan da suka yi wannan abun ba za su ɗauki gamman duniya, ba za su ɗauki gamman duniya su ɗora shi su zauna ba. Tunda muka wayi gari muka ga Annabi Adam alaihi salam baya nan, muka wayi gari muka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam sai halitta ya bar duniya. Dukkan mun nan kullu nafsin za'iqatul maut, dukkan mu za mu ɗanɗani mutuwa wallahi. Saboda haka social media alkhairi ne aka kawo mana. Idan mun mai da shi alkhairi, mu musulantar da shi, mu zama da shi hanya wanda zai amfane mu duniya da lahira. Kar mu zama da hanyar social media wajen yada jita-jitai saboda neman followers ko kuma neman wani tashin hankali da husuma. An ɗauki hotona da mota na accident sun fara ranar Laraba.
Akan an ɗauki hotona ne, wannan bai musu ba. An ba da labari cewa na tafi wani program a Kaduna, aka sake ɗaukan hotona da motoci wani iri, aka ɗauke wani gawa ana sawa a rami ana binnewa. Riban me za mu samu idan mun yi haka? An daɗe ana yi wa malamai haka, an daɗe ana yi wa bayin Allah haka. Wallahi billahi ku tsoron Allah, wallahi ku tsoron Allah. Ni Juwairiya ina gode muku a wani yanki na ɗan kaɗan da kuka tunatar da ni, ko ba komi kun tunatar da ni cewa ni gawa ce, wata ran zan mutu. Kun tunatar da ni cewa ko na ƙi ko na so zan mutu. Wannan ya sa mutane wanda ban zata ba ana min addu'an da ban zata ba. Allah ya saka wa bayin Allah, Allah ya saka musu da alkhairi. Wannan abin da aka yi ya sake jawo hankali na, ya tunatar da ni cewa yau mu ne, gobe ba mu ba ne. Ya tunatar da ni gyara halayya na, wanda nake yin daidai ina roƙon Allah subhanahu wataala ya bani ladansa, wanda nake kuskure ina roƙon Allah subhanahu wataala ya yafe mun kurakurai na. Ina roƙon Allah subhanahu wataala ya ɗora mu akan daidai, ya raba mu da yin ba daidai ba. Musulmai ƴan uwan wasu gram gaskiya gidan gaskiya, musamman mahaifin wannan yarinya Baffa, Allah Ubangiji ya masa rahama, ya kai haske kabarinsa. Ubangiji rahama, Ubangiji ba ya jikan dukkan musulmai da suka riga mu gidan gaskiya, ya yarda kabarukan su, ya faɗa kabarukan su, ya haska kabarukan su. Mu kuma idan namu ya zo, ya Rabbul Izzati, muna roƙonka, muna kaskanta da ƙauna mu zuwa gare ka, ka sa mu cika da kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ka sauwaka mana ɗaukar rai, kwanciyar kabari, tsallake sirari da hisabin ka, ya rahmar rahim ya zulal wal ikram. Bayan Allah da muke cikin wannan hall ɗin yau, cikin iko Allah da ramu kudurarsa, kwanan watan Oktoba yana 17 shekara ta 2025, wanda ya daidai da 25 Rabiu Sani shekara ta 1447, wanda a hijirar ma'aikin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Ina ƙara mana sallama, sallama 'yan aljanna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan muka lura, wannan haɗuwa da Allah subhanahu wata'ala ya haɗa mu, haɗuwa ce ta albarka, haɗuwa ce ta zumunci, haɗuwa ce ta kima, haɗuwa ce ta daraja. Tun ranar Talata muke Kaduna, yau daga Kaduna muka taso direct da ni da malama, direct daga Kaduna muke, ba dan komai ba, dan ganin mutuncin Malama Altine da darajarta da kimarta da martabarta a idona, dan auren 'yata Aishatu, dan kimar mutanen Gamawa a idona. Allah ya muku albarka. Allah Ubangiji ya sa mu aurar da ƴaƴayenmu haka, mu kai su gidan auratayya muna alfahari, muna farin ciki. Aisha, cikin abin da nake so in ja hankalinki a kai, da sabbin amarya da za amare da za mu aurar, da waɗanda muke cikin auren, ina nufin tsaffi da yara, dukkan da muke cikin auren. Taken wannan wa'azi yau shine ki san kanki. Na ce me? Ban ji ba. Matan Gamawa, ban ji ba. Rashin sanin kanki yake daga cikin abin da yake sa ake kawo miki gulma kike yadda. Rashin sanin kanki yake sawa kike zina. Rashin sanin kanki yake sawa kike zuwa ki je ki maɗigo. Rashin sanin kanki yake sa ki sata. Rashin sanin kanki yake sa ki wulaƙanta mijin da aka baki aure. Rashin sanin kanki yake sa ki wulaƙanta iyayenki. Rashin sanin kanki yake sa ki wulaƙanta na gaba da ke, da kimar ki da darajar ki a matsayin ki na ƴa mace. Da kin san kanki, wallahi billahi ba za ki ba. Me ake nufi da sanin kai a matsayin ki na ƴa mace? Mace idan muka duba da farko lokacin jahiliya, a lokacin jahiliya mace ta kasance ba koman kowa ba. Mace ba ta gado, ba a ba ta sadaki, ba a aurar da ita ta hanyar kima da daraja da martaba. Mace a lokacin wulaƙantacciya ce, sai da ita ake yi. Idan ma ta yi wani laifi, aske mata gashin gira ake da gashin ta sata a rana. Mace idan tana haila, hailarta ba zai bari ta zauna a cikin mutane ba, ɗaukanta ake a kai ta jeji a wulaƙanta ta. Idan har namun jeji ma suka cinye ta, oho, babu abin da ya dame su a lokacin, saboda ba a ɗauki mace da daraja ba. Ana ɗaukan mace a lokacin jahiliya a binne su da rai, 'ya'ya mata, a jefa su a ramuka, a wulaƙanta su. Wanda Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa idza bushira ahaduhum bil untha dhallat wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib.
Yatawara min alqawm min su'i ma bushira bi ayumsikuhu ala hunin am yadsuhu fi turab ala sa'a ma yahkumun. A lokacin idan aka yi wa ɗa namiji albishir akan an haifa masa ya mace, misali yana zaune a cikin taro haka, fuskarsa sai ta turnuƙe, ta yi baƙa ƙirin, ya ji baƙin ciki, ya ƙaurace daga cikin mutane. Yana faɗa a ransa, in ci gaba da wulaƙanta yarinyar nan da yadda aka saba, ko in ɗauke ta in je in binne ta, ko in wulaƙanta ta kamar yadda aka saba, ya kashe ta ko ya je ya wulaƙanta ta yadda aka saba. Allah subhanahu wataala ce wannan makoma yayi muni. Muka waye gari Allah subhanahu wataala ya ce ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min zakarin wal unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Sai ce inna akramakum indallahi atqakum. Ya ku mutane, mu muka halice ku daga maza da mata, muka sanya ku gari daban, yare daban-daban don ku fahimci juna. Allah ya ce wanda ya fi ku a gabansa shine wanda ya fi ku tsoron Allah. Ashe wannan yana nufin cewa idan mace ta zama wulakantacciya, yau kin zo Allah ya taimake ki kika tashi a cikin musulmai da wannan kalma ta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ashe gata aka miki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi zai zama lauyan mata ranar gobe kiyama ga duk wanda ya taba mace ya wulakanta ta ya tozarta ta, shine lauyan mata ranar gobe kiyama. Mu duba mu gani a matsayin ki na ya mace, sai ya kira mace da ƴaƴan matar ƙarau, ya kira ta da special ƙarau, ya kira ki da special. Ke matan nan dukkan ki al'aura ce, sai fuskan ki da tafukan hannayenki. Wannan mace ya gaya wa maza yadda za su riƙe mu. Wannan mace sai ya gaya mana cewa Allah subhanahu wata'ala ya ba da wasu amana ne a cikin gunanmu. Idan mu amana ne, harshen mu amana ne, abin da muke ci amana ne, al'auran mu amana ne, hannayen mu amana ne, kafafuwan mu amana ne. Sai aka gaya miki cewa iyaye su goya ki da mutunci da kima. Duk iyaye wanda Allah ya taimake su suka goya 'ya'ya mata su uku, suka musu tarbiyya, suka aurar da su, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a ba su aljanna. Mai biyu mai ɗaya ma bai bambanta ba da ikon Allah, matuƙar Allah ya baka.